Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. Tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha zuwa ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci za mu kawo muku zazzafan raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda a Sheikh Ahmad Imam Bauchi yake ci gaba da kawowa. A yau insha Allahu za a je ci Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ci mutuncin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda yake kai su ga wuta. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, Allah ka tsare mu. In Allah ya dai yanzu za mu kawo muku yacce a Sheikh Ahmad Imam ya baje shi akan wannan munanan kalamai da yake dangantawa ga janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kafin mu haɗa ku da malam, da Allah idan ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like, kuma da Allah a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji, su san halin da ake ciki, hatta ga wa'anda ya tafi da hatta ga jahilai wa'anda suka tafi akan wannan fahimtar da ya ɗaura su, ko za su ji su san abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau insha Allahu za mu ci gaba da wannan raddi kamar yadda na alkawarta muku. Zan yi kasuka guda 10 akan abin da ya shafi raddi wa Dr. Idris kai tsaye, kuma insha Allahu ina so Allah Ubangiji ya bani dama in cika wannan alkawari da na ɗauka muku. Yanzu yau raddin da za mu gabatar ita ce raddi ta shida, kamar yadda dama na muku alkawarin 10. Insha Allahu za mu bi shi a taƙaice yau ɗin, kasantuwar ko saboda akwai ɗan wa'insu abubuwa da na saka a gaba kaɗan, ba za mu ɗauki tsawon lokaci sosai ba. Da farko dai akan abin da ya shafi iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Dr. Idris ya taɓa mutuncin iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama iyayensa ma ba su tsira a wajen Dr. Idris ba. Sannan Dr. Idris babu wanda ya tsira, ma'ana Dr. Idris kowa fa zai taɓa shi. So saboda haka abin da nake so dai in faɗa a kai tsaye, Dr. Idris yana tabbatar da cewa iyayen Annabi suna wuta bisa wani dalili da ya kawo na cewa hujja ya karanta a cikin Sahih Muslim wanda yake tabbatar da haka. To da farko abin da nake so in tabbatar wa Dr. Idris, wannan hadisi da yake ƙoƙari ya dogara da shi kusan shekara 15, kamar yadda na faɗa, hadisin nan bai inganta ba. Ko a wancan lokaci na mayar masa da martani, duk da ban ji ya sake dawowa kan wannan mas'alar ba, duk da dama abin da muke so kenan yayi shiru a kanta. To amma tunda yake bashi ne, dole mu ci gaba da sanar da al'umma gafa abin da Dr. Idris yake kai na cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ma suna wuta. To abin da nake so mutane su gane, in dai har Dr. Idris iyayen Annabi ba za su tsira a wajensa ba, to babu wanda zai tsira. Amma na dai wannan nasiha ce, gargaɗi zuwa ga Dr. Idris, lalle ya kula akan abin da ya shafi janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan abin da nake so in faɗa a taƙaice, wannan hadisi da yake cewa ya dogara da shi akan cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘yan wuta ne, hadisin da al-Imamu Muslim ya rawaita shi bisa hujjarsa ta cewa ai al-Imamu Muslim ne ya rawaito, saboda haka Annabi ne ya faɗa, tunda Annabi ne ya faɗa shi kenan yana kan wannan magana. To da farko ina so in tabbatar wa duniya wannan magana bata inganta ba. Wannan hadisi bai inganta ba. Hadisin da al-Imamu Muslim ya rawaita akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wuta, hadisin bai inganta ba. Ko da wanda zai kaddara cewa hadisin ya inganta, to ba yana magana akan mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Don Annabi ya ce inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna wuta, ba yana nufin cewa mahaifin Annabi ba. Don kalmar Larabci idan an ce abu, tana iya ɗaukan ma'anan kaka, tana iya ɗaukan ma'anan baffa, tana iya ɗaukan ma'anar mahaifi ɗin. Saboda haka kalmar nan bata tantance ta ce mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don mahaifi, ma'anar mahaifi walidu shi ake cewa mahaifi.
Saboda haka ba kalmar walidu aka yi amfani da ita ba, kalmar abu ne. Saboda haka abu, Qur'ani ya tabbatar da baffa ma yana iya ɗaukan sunan abu, kamar yadda Annabi Ibrahim, ko in ce Annabi Yusuf da kansa yake cewa ittaba'tu millata aba'iya Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq. Kaga sun yi amfani da kalmar aba'u, Annabi Yusuf ya yi amfani da kalmar aba'u tare da cewa ba waɗanda suka haife shi ba, amma kalmar aba'u ɗin ai jam'i ne na abu. To kai tsaye abin da nake so in tabbatar wa duniya, wannan magana da Dr. Idris ya faɗe ta ba haka take ba. Ma'ana wannan hadisi kwata-kwata ba ingantaccen hadisi ba ne, ka kaddara ma ko da ya inganta ne, to ba mahaifina Annabi ya faɗa ba. Saboda haka iyayen Annabi sun fi kowane iyayen mutum tsarkaka. Mu a wurin mu haka maganan nan take. Iyayen Annabi ‘yan aljanna ne, shi yasa Alhafizu Suyuti ya rubuta littafi mai suna At-Ta'zimu wal Minna fi anna abawai Rasuli fil Janna. Wannan littafi gashi a gabana, ga sunan littafin At-Ta'zimu wal Minna fi anna abawai Rasuli fil Janna. Gashi nan za a ga a sama ga littafin can, haka nan ga littafin nan na bayyana shi a gabanku, ga sunan littafin. Masu ɗaukan wannan littafi suna iya ɗauka kai tsaye. A cikinsa Alhafizu Suyuti ya tabbatar da cewa iyayen Annabi ɗan aljanna ne. Alhafizu Suyuti yana daga cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa akan cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ‘yan aljanna ne. Saboda haka duk da Dr. Idris ya ce ai Alhafizu Suyuti hanjin jimina ne, ya faɗi wannan kalmar, kamar yadda nake gaya muku Dr. Idris babu wanda ya tsira a wajensa. To Alhafizu Suyuti ma wai hanjin jimina ne. Ku duba fa Alhafizu Suyuti, babban malamin hadisin nan, a ɓangaren hadisi malaman hadisi suna ganin shine malami na ƙarshe. So amma na sai gashi Dr. Idris yana cewa ai Alhafizu Suyuti hanjin jimina ne. Dan Allah, abinda nake tambayar Dr. Idris da waɗanda suke ɗaukan wato maganganun Dr. Idris, daga cikin ilimin Alhafizu Suyuti, in ana maganan Alhafizu Suyuti ba a maganan irin su Dr. Idris, ba a maganan wani ma a yau. Alhafizu Suyuti a ɓangaren tafsiri kawai, daga cikin littattafan da ya ko ɓangaren Qur'ani ko hidimtawa Alƙur'ani, ya yi Tafsirul Jalalaini, shine fa mai Tafsirul Jalalaini, shine mai Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, shine mai Al-Alfiya fil Qira'atil Ashara, shine mai Libabun Nuqul fi Asbabin Nuzul, shine mai Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, shine mai Tarjumanul Qur'an fi Tafsiri, shine mai Mutashabihul Qur'an, shine mai Al-Muzahhab fi ma waqa fil Qur'an min al-Mu'arrab, shine mai Ar-Raddu ala man akhlada fil ardi wa jahila anna al-ijtihada fi kulli asrin. Haka nan shine mai Mafatihul Ghaibi fi Tafsir. Wannan a ɓangaren Alqur'ani da hidimtawa Alqur'ani da Alhafiz Suyuti a taƙaice kenan. A ɓangaren hadisai shine mai Tanwirul Hawalik sharhu Muwatta Malik. Wannan sharha ta Muwatta Malik Alhafiz Suyuti ne ya rubuta ta. Haka nan shine Aljami'u Saghir fi Ahadith al-Bashir an-Nadhir, shine mai Al-Khasa'is, wato Al-Khasa'is wal Mu'jizat an-Nabawiyya, shine mai Ad-Dibaj ala Sahih Muslim bin al-Hajjaj. Sannan Alhafizu Suyudi ya yi wallafe-wallafe, shine mai Misbahu Zujaja fi Sharhi Sunan Ibn Majah, shine mai Almuntaka min Mustadrak al-Hakim, shine mai Almuntaka min Shu'bil Iman na al-Imam al-Baihaqi, shine mai Al-Asma'ul Mudallisin, Asma'ul Mudallisin a ɓangaren abun da ya shafi ilimin hadisi. Sannan a ɓangaren abun da ya shafi at-tasawuf shine mai Al-Ma'ani Daqiqa fi Idrak al-Haqiqa, shine mai Alkhabaru Dallu ala Wujudil Qutb wal Autadi wan Nujaba wal Abdal. Sa'annan shine mai Qam'ul Ma'arid fi Nusrati Ibn al-Farid. Haka nan Alhafiz Suyuti yayi wallafe wallafe masu ɗimbin yawa a ɓangaren fikihu. Alhafiz Suyuti yana da Aljami'u fil Fara'id, yana da Mukhtasarul Ahkami as-Sultaniyya, sa'annan yana da Tabaqatul Fuqaha ash-Shafi'iyya, yana da Al-Ashbah wan Nadha'ir fi Fiqh al-Imam ash-Shafi'i, yana da Tazkiratu Ulil Albab, ga sunan dai, yana da Tanwirul Halak fi Imkani Ru'yatin Nabi wal Malak. Haka nan Al-Fariq Bainal Mu'allif was Sariq, yana da littattafai da ɓangaren luga, yana da Al-Akhbarul Marwiya fi Sababi wa Wad'il Arabiyya, yana da Al-Ashbah wan Nadha'ir fi Lugha, yana da Al-Ma'ani Daqiqa fi Idrak al-Haqiqa. Ma'ana dai Al-Hafiz Suyuti malami ne da duniyar musulunci ta tabbatar da cewa malami ne. Haka nan yana da Tarihul Khulafa Umara'ul Mu'minin a ɓangaren tarihi, yana da Husnul Muhadara fi Ikhbari Misr wal Qahira, yana da Tuhfatul Mudhakara fil Muntaqa min Tarihi Ibn Asakir, yana da Jami'u Umar bin al-As, sannan yana da Al-Asasu fi Fadl Bani al-Abbas, yana da Raf'ul Bas an Bani al-Abbas. Sannan a ɓangaren tarjama, wato yana da Ainul Isaba fi Ma'rifati Sahaba, yana da Baqatul Huffaz, wato tarjama na malaman hadisi, tarjama na rijalul hadisi, rijalul hadis. Yana da Tabaqatul Huffaz, Tabaqatul Mufassirin, Tabaqatul Muhaddisin, Tabaqatul Usuliyin, Ruwati fi Tabaqati Nuhati, Zailu Tabaqatil Huffaz na al-Imam Zahabi. Wannan fa shine wanda Dr. Idris yake cewa wai hanjin jimina ne. To maganar da nake faɗa a nan, Dr. Idris, ka kawo mana littafi ɗaya da ka wallafa, ka kawo shi ka ya bayyana a duniya mu gani, littafi ɗaya kawai. Wallahi a takaicin takaita daga cikin littattafan da Alhafizu Suyuti ya rubuta kenan, kaɗan sosai daga cikin littattafan da Alhafizu Suyuti ya rubuta, amma waɗannan su ne ake so a kawar da su, a maye mana da waɗanda suke ba su kai su ba, su kai su ba ko nesa, da ratan da yake tsakanin su ma ya wuce yadda sama take da ƙasa. So saboda haka ana so a maye su da waɗannan waɗanda muke da garanti a kansu, akan ilimin su, kuma duniyar musulunci ta tabbatar da ilimin su. So saboda haka duniya tana duba wannan littafi wanda ta tabbatar da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan aljanna ne. Alhafizu su yayi wallafe wallafe da yawan gaske, ba wannan kawai ya rubuta ba. A ciki ya tabbatar da cewa wannan hadisi bai inganta ba. Ga bayaninsa, zan ɗauko waɗannan bayanan da Alhafizu Suyuti ya faɗa. Yake cewa bayanu anna haditha Muslimin ma'alulun bi illataini. Wannan hadisin al-Imamu Muslim akan cewa iyayen Annabi ɗan wuta ne, hadisin yana da illoli guda biyu. Yake cewa zahara li fi hadisi inna abi wa abaka fin nari illatani. Akwai illoli guda biyu da suka bayyana mun a cikin hadisin da ya ce babana da babanka suna wuta. Ihdahuma min haythu al-isnad, ya ce illa ta farko a ɓangaren isnadin, wa dhalika anna al-hadith akhrajahu Muslim wa Abu Dawud min tariqi Hammad bin Salma an Thabit an Anas radiyallahu anhu, cewa wannan hadisi al-Imam Muslim da Abu Dawud sun fitar da wannan hadisin ta hanyar Hammadu dan Salma daga Thabit daga Anas, Allah ya kara musu yadda, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina babana? Ya samu manzo Allah ya tambaye shi ina babana, qala fi nari, sai ya ce na wuta. Falamma qaffa da ahu, lokacin da ya juya baya Annabi ya kira shi, fa qala inna abi wa abaka fi nar, babana da babanka suna wuta. Wai wannan lafazi ita ce wanda Dr. Idris ya makale mata akan cewa tunda yana cikin Sahih Bukhari ko yana cikin Sahih Muslim, to shikenan kawai iyayen Annabi suna wuta. Da Dr. Idris da ire-irensa waɗanda duk suke kawo waɗannan zantuka, wannan lafazi suka dogara da shi. To da farko dai wannan abin da nake so mu ɗauka cikin faɗin Annabi inna abi wa abaka finnar, ɗayan biyu, idan hadisin zai inganta, ba ana nufin in an ce abu yana ɗaukan ma'anar mahaifi ba ne. Kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar da baffa ana kiransa abu, Abu Lahab da Abu Jahal duk suna cikin baffannin Annabi. Annabi abun da yake nufi kenan in ma zai inganta ɗin. Idan kuma muka ɗauka daga cikin wanda ma bai inganta ba kwata-kwata aiki da hadisin wannan baya kan abun da muke magana a kai, kuma insha Allah za mu tabbatar da hadisin da ya fi wannan ƙarfi wanda bai faɗi wannan lafazi ba. In mun fahimta lafazin ma kwata-kwata bai inganta ba. Ka kaddara cewa ko da zai inganta ɗin, ko da zai inganta a taslimul jadali, to idan an ce abu ba ya takaita akan mahaifinka ba. Ina maimaita wannan maganar da mutane su gane, saboda Qur'ani ma Annabi Yusuf ya ce na bi tafarkin iyayena, sai ya amfani da kalmar aba'i, jam'u abin kenan. To amma sai ya fara lissafo su, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, yana faɗan kakanninsa, baffanninsa, wanda yake ɗaukan a Larabci kenan idan an ce abu ba dole yana ɗaukan mahaifi wanda ya haife ka ba. So saboda haka abin da nake so in tabbatar a nan, abin da nake so mu tabbatar a cikin wannan, watan Alhafizu Suyuti yana tabbatar mana cewa wannan hadisi bai inganta ba, bai inganta ba, bai inganta ba. Sai yake cewa wa hadha alhadith, wannan hadisin tafarrada bihi Muslim an al-Bukhari. Al-Imam Muslim kadai ya kadaita da ruwayarsa daga al-Imam al-Bukhari. Ma'ana yadda al-Imam Muslim ya rawaici wannan hadisi, al-Imam al-Bukhari bai rawaice shi ba. Wa fi ifradi Muslim ahadithun tukullima fiha yushiku an yakuna hadha minha. Daga cikin hadisan da al-Imam Muslim ya rawaita akwai hadisan da aka yi maganganu a kansu, wannan kuma yana cikinsu. Yake cewa amma awwalan, ya ce a cikin isnadi abunda za mu fara suka a ciki, yake cewa akwai fasabit, akwai Sabit, wa in kana imaman thiqatan, ko da imam ne amintacce ne, faqad zakarahu Ibnu Adiyin fi kamilihi fi du'afa. Ai Ibnu Adiyin ya ambace shi cikin masu rauni a cikin Kamil ɗinsa. Wa qala innahu waqa fi hadithi nakara, lalle akwai munkarai yana aukuwa a cikin hadisansa. Wa zalika min ruwati anhu, daga waɗanda suke ruwaya a wajensa ake samun matsala da su. Fa innahu ruwiya anhu korawa anhu du'afa, masu rauni suna ruwayan hadisi daga wajensa. Wa awradahu Dhahabi fil Mizan, kamar da al-Imam Zahabi ya kawo shi a cikin al-Mizan. Wa amma saniyan, sannan na biyu, Fa Hammad bin Salma wa in kana imaman abidan aliman faqad takallama jama'atun fi riwayatihi wa sakata al-Bukhari anhu falam yukhrij lahu shay'an fi sahihi. Haka nan idan muka ɗauki Hammadu ɗan Salma da ya zo a cikin isnadin hadisin, ko da kuwa shugaba ne, jagora ne, mai ibada, malami ne, malaman hadisi sun yi magana a kansa. Malaman hadisi sun yi magana akan ruwayarsa, shi yasa ma al-Imam Bukhari ya yi shiru a kansa, bai fitar da wani abu na hadisinsa a irin wannan layi ba. Haka al-Imam Hakim a cikin Madkhal yake cewa ma akhraja Muslim li Hammad bin Salma fil usuli illa hadithan an Thabit. Al-Imam Muslim bai fitar da hadisi daga Hammad ba sai wato a cikin usul, wa qad kharraja lahu Muslim fi shawahid. In kaga al-Imam Muslim ya fitar da hadisin sa, to a babin shawahid ne, an ta'ifatin, daga wa'ansu, a samu wa'ansu da suka yi shaidan abun da yake kai, to yana fitarwa akan wannan. Kar a je a gani Hammadu a cikin Sahih Muslim a ce to ga ai al-Imam Muslim ma ya fitar da ruwayarsa kuma an ce baya fitarwa. Ina nufin yana da kyau mutane su lura, shi kansa Imam Muslim din shi ya kawo wannan maganar Hammadu din. To amma a fahimta in dai a usul ne to ba zai kawo ba. So haka wa qala adh-Dhahabi Hammadu thiqatun lahu awhamun. Shi yasa al-Imam Zahabi yake cewa Hammadu amuntacce ne amma yana da dimuwa, walahu madakirun kasiratun, manakirun kasiratun, yana da munkarai masu yawa. Wa kana la yahfazu, bai da kaifin hadda. Fa kanu yaquluna innaha dassat fi kutubihi, wa qad qila inna ko anna ibna Abi al-Awja kana rabibahu wa kana yadussu fi kutubihi. Akwai agolansa da yake masa dassi a cikin littattafansa, ma'ana wannan agolansa yana jirkita masa hadisai da makamancinsa. Wa min manakirihi ma rawahu an Thabit an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qara'a falamma tajalla rabbuhu. Wannan wata mas'ala ce da ya shiga wanda bana so mu tafi akan ta kai tsaye saboda lokacin yana da karanci, wanda ba sai na tattauna wannan magana ba. To fa bana bi hadha, idan muka tattaro waɗannan zantuka da Alhafiz Suyuti ya faɗa akan wannan isnadi, a lura akan isnadi, fa bana bi hadha anna alhadisa, sai ya bayyana cewa a wannan hadisi lallai akwai munkari ne, wato ma'ana dai wannan hadisi bai inganta ba kamar yadda Alhafiz Suyuti ya faɗa. Wannan illa ta farko kenan. Sannan illa ta biyu, min haisul matan, in ka koma ɓangaren matani, wato shi Alhafiz Suyuti ya fara sukan isnadin, ka gane isnadin ma tukuna yana da matsala. Sannan idan ka koma a cikin matanin sai yake cewa min haisul matan wahiya, wannan hadisin mabaniyun ala muqaddimatin, wa dhalika anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza sa'alahu a'rabiyyun wa khafa min ifsahil jawabi lahu kaza kaza kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dama haka ɗabi'arsa, idan misali mutum ya kawo masa zance, wato idan ya kawo masa zance wanda zai iya ɗimautar da al'umma, to wani lokaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi wata kalma ta fasaha a ciki, kuma dama an sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai fasaha ce. To abinda nake so watan mutane su ɗauka a cikin wannan, a wannan hadisi na Hammadu bin Salma, wannan hadisi na Hammadu bin Salma bai inganta ba, domin waqad waddaha lana min dhalika tariqun akhar lil hadisi. Idan muka ɗauki wani hadisi da Ma'amar ya rawaita ya fayyace mana haka, Ma'amar kuma asbatu, Ma'amar ya fi tabbaci akan Hammadu bin Salma a wajen ruwaya. Kowa ya san wannan daga waɗanda suke mumarasa da ilmuka sun san haka. An Sabit falam yazkur anna abi wa abaka finnar. Akwai ruwaya da aka samu Ma'amar din ya karɓa daga Sabit, amma shi bai kawo lafazin anna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna wuta ba. Wa hadha lafzu la dilalata fihi ala walidihi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan lafazi baya nuni zuwa ga mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kaɗan. Wa huwa asbatu min haythu riwaya, in kana bin Ma'amar kuma shine mafi tabbaci a wajen riwaya. Fa inna Ma'amaran lam yutakallam fi hifdhihi wa lastunkira shay'un min hadithihi. Haka nan saboda Ma'amar ba a yi magana akan haddansa ko kaifin haddansa ba, kuma ba a yi inkari ba a munkarantar da hadisinsa ba. Wattafaqa ala takhrij lahu shaykhani, kuma al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun daidaita wajen fitar da hadisinsa. Fa kana lafzuhu asbatu, lafazin da ya amfani da ita ta fi tabbaci, tunda shi ma yayi irin wannan riwaya. Summa wajadna al-haditha warada min hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas, sannan mun samu ta hanyar wato Sa'ad bin Abi Waqqas bi misli lafzi riwayati Ma'amar, wanda shi ma irin lafazin Ma'amar ne ba irin lafazin Hammad ba. Da haka an samu waɗanda suke shaidu akan riwayar ba su yi riwaya irin na Hammadu ba, duka suna riwaya ne irin na Ma'amar. An Sabit an Anas, faqad akhraj al-Bazzar fi musnadihi wa Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir bi sanad rijaluhu rijalus sahih. Ya fitar Wato da sanadi wanda yake rijal ɗin mazajen ingantattu ne, daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala an anna arabiyan, wani balarabin ƙauye, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen annabi, faqala ya rasulullah, aina abi, ina babana? Qala fi nar, ya ce yana wuta. Qala fa aina abuka? Sai ya ce to kai ina babanka? Qala haythu mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar. Duk inda ka wuce kabarin kafiri to ka masa albishir da wuta. To an ji lafazin da annabi yayi amfani da shi, amma wancan lafazin babu. Kuma ruwayar idan ka duba duka yana magana akan abu guda ɗaya ne. To tunda yana magana akan abu guda ɗaya, ruwayar Ma'amar bata nuna inna abi wa abaka finnar ba. Sa'annan ruwayar da aka samu ta hanyar wato Sa'ad bin Abi Waqqas ita ma bata nuna mai wato inna abi wa abaka finnar ba. Saboda haka wannan tana da shaida na cewa ba inna abi wa abaka finnar ba. Wannan saboda haka hadisin bai inganta ba, bai inganta ba, bai inganta ba, balle ma a ce za a aiki da wannan hadisi. To ka kaddara ma ya inganta, ka sallama a cewa ya inganta, to ba yana magana kan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka wannan ba mahaifin annabi yake magana a kansa ba. A lura da wannan da kyau, wannan yana magana kenan akan babansa ko baffansa a cikin baffanni, tun kowa ya sani irin su Abu Lahab, Abu Jahal suna daga cikin baffanninsa. To a kaddara mana cewa Abu Lahab manzo Allah yake nufi, ko annabi yana nufin Abu Jahal, tunda inna abi wa abaka finnar bai ware cewa sai walidu ba. Wannan ita ce maganar da za mu faɗa, saboda haka mutane yana da kyau su gane haka. Kuma abin da nake so mutane su fahimta fa, wannan maganganu da na kawo su, cewa Hammadu bin Salma yana da wannan suka, akwai wanda su suna ganin cewa wannan magana anya haka take. To hatta Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani na gani a wayansu wurare lokacin da yake kawo wayansu hadisai, ya kawo wata mas'alar hadisi da yake magana kar a fiskantar da al'aura alƙibla lokacin da za a yi bawali. A ciki yake cewa wannan hadisin bai inganta ba saboda akwai Hammadu bin Salama. To muhallu shahid, kaga a wajen ya kore Hammadu bin Salama. To ko da ma Muhammad Nasiruddin Albani bai faɗi haka ba, magabata sun riga sun tabbatar da Hammadu bin Salama yana da wannan ɗimuwar da aka zarge shi da ita. Ka koma ka duba Tahzibul Kamal na Mizzi, ka duba Tabaqat Ibn Sa'ad, wato ina nufin in kana so ka duba tarjaman Hammadu bin Salma ka tabbatar da wannan aibantawa, wannan matsalar da yake da ita, ka duba waɗannan littattafai. Ka duba Tabaqatu Ibn Sa'ad mujalladi na 7 shafi 282, ka duba Tarihud Darimi, ka duba Ilal Ibn al-Madini, haka nan ka duba Tarihul Kabir na Imam al-Bukhari mujalladi na 3 shafi 89, haka zuwa shafi 170, haka Tarihus Saghir, ka duba Tarihus Saghir mujalladi na 2 shafi 168, haka Thiqatul Ijli, haka ka duba Al-Ma'rifa na Yaqub mujalladi na 2 shafi 193, haka Tarihu Abi Zur'an ad-Dimashqi ka duba shafi na 253, haka ka duba Siqatu Ibn Hibban, haka Al-Kamil na Ibn Adi mujalladi na 2 wato pepa ta 48, haka nan Sunan Daraqutni mujalladi na 2 shafi 115, haka Al-Ilal na Imam Daraqutni shi kuma ka duba mujalladi na 4 shafi 22, haka Rijalu Sahih Muslim na Ibn Manjuwaihi ita ma ka duba, haka nan Hilyatul Awliya ta Abu Abi Nu'aymin kenan mujalladi na 6 shafi 249, haka As-Sabiq wallahi, haka Rijalul Bukhari, haka nan Asma'ur Rijal na At-Tayyib wato Tayyibi. Muhallu shahid, wannan in kana so ka duba tarjaman Hammadu ka tabbatar da cewa Hammadu yana da wannan ɗimuwar da aka soke shi da ita, ka duba Tazkiratul Huffaz, ka duba Tahzibut Tahzib na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, ka duba Al-Kashif na Al-Imam Az-Zahabi mujalladi na 1 shafi 201, ka duba Mizanul I'tidal, ka duba Diwanu Ad-Du'afa, haka nan ka duba Siyaru Alamin Nubala mujalladi na 7 shafi 444, Talkhis Ibn Maktum waraka ta 63, haka nan ka duba Ghayatun Nihaya, haka duba Tabaqatul Huffaz na Al-Imam Suyuti, ka duba Shazaratu Zahab, haka ka duba Al-Jarh wa Ta'dil na Ibn Abi wato Ibn Abi Hatim wanda zaka same shi a mujalladi na 3 shafi 154. Wato idan aka duba za a ga cewa lallai Hammadu bin Salma yana da wannan ɗimuwar, bayi da kaifin hadda, ya haɗu da wanda ya fi shi kaifin hadda wanda bai ambaci wannan lafazi na inna abi wa abaka finnar ba. So saboda haka abin da nake so lallai Dr. Idris ya riƙa kula fa, ka zo ka ce wai Alhafizu su yi wai hanjin jimina ne, to da Allah Dr. Idris, kai ɗin da kake magana duk abin da kake faɗa za a ɗauka? A'a, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ko shaiɗan ne in ya faɗi gaskiya ku ɗauka, amma ba yana nufin cewa shaiɗan mai gaskiya ba ne. So saboda haka Kamar Alhafizu Suyuti, don ka ce hanjin jimina ne, to ai iyayen Annabi ma ka ce suna wuta. Wannan ba matsala ka ba ne, doctor, amma abin da nake so lalle ka riƙa kulawa. Kullum maganan da muke faɗa, ka tsaftace harshenka. Ai alal aƙalli, doctor, idan da ma kana bi da usulubin karantarwa na addinin Musulunci, to da babu matsala. Amma doctor, kana ƙoƙari ka jingina wa kanka kana cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma ba abin da Ahlus Sunna wal Jama'a suke yi kake yi ba. Doctor, ya kamata ka koma ka bi usulubin Allah, usulubin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin karantarwa. Kullum magana na da kai kenan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi da kansa ya ce, "Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Iyaka an aiko da in cika kyawawan ɗabi'u na girma ne. Duk abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u na ban girma, to su Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aiki da su. To Annabi kuma abun koyi ne, Annabi kuma abun koyi a wajensa duka mai kyau ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun ko uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Annabi sallallahu alaihi wasallama abun koyi ne, ɗabi'unsa masu kyau ne. Annabi mai gaskiya ne, mai amana, mai tausayi, mai kunya. Kaga Annabi mai tausayi ne. So saboda haka ya kamata, doctor, kai ma ka zama mai tausayi in dai fa da Annabi kake koyi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kunya ne, ya kamata ka zama mai kunya saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma mai kunya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tawadu'u, ya kamata, doctor, ka zama mai tawadu'u saboda Annabi shi ma mai tawadu'u ne. Annabi hasali ma an ce masa an aiko shi ne rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi rahama ne ga talikai duka. Amma doctor, ka kira wannan, ka zaga, ka faɗi wannan, ka faɗi wancan, ka faɗi wancan. Haba doctor, muna maka nasiha saboda ka bari. Wallahi wannan muna yi ne saboda muna so ka daina waɗannan abubuwa da kake yi. Wannan shine burinmu. Idan ka gyara, insha Allah babu wata matsala. Amma a irin tsarin da ka ɗauko a cikin karantarwanka, wallahi billahi azim ba sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Idan ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda kake yin nan yake yi, to wallahi tamkar an zagi manzon Allah. Duk wanda ya ce wai yadda kake yi haka Annabi ma yake yi, to ya zagi Annabi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance da irin waɗannan ɗabi'un ba. Annabi lam yakun sabbaban, Annabi bai kasance mai zagin mutane, mai cin mutuncin mutane, bai kasance mai la'antar mutane da shauransu ba. So saboda haka dubi, babu wanda yake bin ayoyin Alkur'ani sau da ƙafa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran al'umma baki ɗaya, gashi nan umurni ne, umurni ne fa, wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Ko ahlul kitabi ne kake mujadala da shi, dubi abin da aka gaya masa, dubi abin da aka gaya maka, wajadilhum billati hiya ahsan, kayi mujadala da su da abin da yake mafi kyau. Kenan in magana zaka gaya musu, ka tsara maganar, ka keto magana mai kyau, wato magana wanda idan ka faɗe ta za su ji akwai sassauci a cikin lamarinka, wanda hakan shi zai sa wataƙila su karɓi musuluncin. Wallahi in baka bi haka ba, babu wata alamar sunna tattare da abin da kake karantarwa, don wannan kan akasin ma sunna ne. Sannan haka doctor, mu sake dubawa, Allah da kansa ya ce wa Annabi Musa da Annabi Haruna, ku tafi zuwa ga Fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana tattausa, magana mai sanyi, wataƙila ya wa'astu. Kenan in akwai abun da zai sa Fir'auna ya wa'astu, ita ce a gaya masa magana mai laushi, a gaya masa mai taushi. Wannan fa Allah ne yake umurni da wannan. Allah ne fa yayi umurni da wannan, doctor. Kuma ba mu yi aiki da wannan ayar ba, kuma sannan mu ce mu ahlus sunna ne, mu jingina wa kanmu ahlus sunna, kuma wannan ayar gata a cikin Alkur'ani ba mu yi aiki da ita ba. Ina sunnar take? Sunnar haka take? Wannan kowa ya sani cewa wannan ba haka ne sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa Allah ya ce masa, law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawli. Da ka kasance mai tsanani, mai kausasawa mutane, da duk mutane sun watse sun barka. To ka gani, wannan fa duka Allah ne yake faɗa, Allah ne yake faɗa. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi, Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ruhama'u bainahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna jin ƙayin junansu. Kai ma ya kamata ka zama da musulmai ƴan uwanka, kana tausaya musu, kana jin kowa ya samu aljanna.